Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka. Kamar yadda kuke gani, ga mu cikin garin Magarya. Magarya ta cika, ta batse, ta yi tsaf. Jama'a sun hito, mazansu da mata, tsofaffi da matasa. Don me? Domin su tarbi shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya mai daraja Muhammad Bazoum, wanda tun daga ranar 28 ga watan nan na Disamba da muke ciki na shekarar ta 2022 da ke ban kwana, ya soma gudanar da wata ziyarar aiki a cikin sassa daban-daban na jihar Zandar. To bayan kaddamar da cibiyar samar da wutar lantarki ta Zandar, ya je garin Murya inda ya gana da jama'a, ya je Tanut ya gana da jama'a, ya je Mata Mai ya gana da jama'a, yanzu ga mu cikin garin Magarya. Alhamdulillah, a duk inda shugaban ƙasa ya da zango, jawabi ne na zaman lafiya, na albishir ga ayyukan alheri, na kuma cika alƙawallan da ya ɗauka lokacin yana yaƙin neman zaɓe. To ko Magarya hakan ga abin yake. Kuma ko ina shugaban ƙasa ya zo, yana yin bayani na zaman lahiya, a zamna lahiya tsakanin al'ummomi, a zamna lahiya tsakanin manoma da makiyaya. Shugaban ƙasa yana ƙara ma mutane daban-daban ƙarfin gwiwa waɗanda yake suna nan suna kata su gudunmawa a ɓangarori daban-daban wajen ci gaban wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar. Musamman ma wani abu mai muhimmancin gaske a cikin wannan jiha ta Zandar shine wato noman kaji da samar da ƙwayaye da ake yi daban-daban. To kuma alhamdulillah sai aka yi katari wannan ya yi kwaɗuwa ta yi daidai da zama, sakamakon samu wannan cibiya ta wutar lantarki ta birnin Zandar, wadda yake alhamdulillahi za ta wadatu wannan jiha wadda yake buƙata ke gare ta ta megawatt 16, kuma alhamdulillah aka samu 22. To nan ma Magarya, kamar yadda kuke gani, mutane ga sunan sun hito da fifi domin su nuna godiyarsu da murna da farin ciki. Ɗazu mun tattauna da mutane, sun bayyana mana irin alhairai da ci gaban da aka samu a cikin wannan gunduma ta Magarya, musamman ma babban abin da ya ɗauka hankalin shugaban ƙasa, wato yawon nan na tabaraɗa da wasu daga cikin mutanenmu suke yi, wanda yake abu ne wanda ke zub da suna da mutuncin ƙasarmu a ƙasashen duniya. To alhamdulillahi, matasa sun nuna cewa shugaban ƙasa ya samu hanya wadda yake ta koya musu ayyukan yi, masana'antu daban-daban, koya musu ɗumuka, koya musu gyare-gyare da dai sauransu. Ɗazu kun ji daga bakin matasa wanda suka bayyana murna da farin cikinsu da godiyarsu. Wasu wurare an samar da asibitoci, an samar da ruwan sha. Ita hanya a wanga yanki ba magana ta ake ba, alhamdulillahi an wuce wannan babi, sai dai a yi zancen wani abu can na daban. To Allah ba mu sa'a da rabo ya taimake mu. Ga Magarya nan kamar yadda kuke gani, alhamdulillahi ta cika ta batse, mutane ga sunan sun zo sun jera suna jiran isowan mai ƙasa. Alhamdulillah, kamar yadda kuke gani, abu ya tafi irin yadda ya kamata, kuma cikin ladabi da biyayya da tsari, komi ya tafi tsaf